Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa ministan da bai taɓuka komai akan field ɗinsa ba irin Solomon Dalung. A je a ɗauko tarihin ministry da ya riƙe na matasa da wasanni. Najeriya ba ta taɓa samun koma baya akan harkar ƙwallon ƙafa ko harkar matasa irin ƙarƙashin jagorancin Solomon Dalung. Amma yau shi zai yi hamayya cikin gida, ya zo ya dinga nuna cewa Bola Ahmed Tinubu kaza kaza kaza.
Amma me idan yayi gyara kayanka?
Wai dan a jawo su a basa As far as muna cikin jam'iyyar APC, Solomon Dalung, kwalelarka kwalelanka ba za a baka mukami a jam'iyyar APC ba, kuma ba za mu barka ka ci gaba da zuwa kana mana hamayya cikin gida ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A ɗan kwanakin nan na ji tsohon ministan Buhari, tsohon ministan matasa da wasanni Solomon Dalung ya ɗan fara damun gwamnati, kuma yana ɗan zafafawa akan hamayyar cikin gida da yake yi. Ya kamata al'umma sani, ko shi Solomon Dalung ya sani, nonansa ya zube a siyasa. Wannan ƙarni da muke na 21 ba ƙarni ba ne da zai zo ya dinga yaɗa farfaganda. Yaran yanzu wayayyu ne, al'ummar yanzu wayayyu ne. Kana yin abu yanzu za su ɗauko waya su googling su duba, yanzu za su maka aji. Ballantana mu da muka sansa da muke rage masa hanya. So ba irin wai jam'iyyar APC ba ne zai zo ya dinga wannan hamayyar cikin gida. Na ji ya matsa kora ga Bola Ahmed Tinubu, kuma har yana hamayya ga malamai da suka kawo tiket na Muslim Muslim. Tabbas malamai dole mu ba su kariya, sun yi ƙoƙari iya nasu, kuma sun nuna ma mabiyansu ga inda ya fi dace su kai ƙuri'arsu. Kuma alhamdulillah aka zo aka fafata da shahararrun 'yan takarkaru guda uku, kuma Allah ya ba ma ɗan takarar wa'annan malaman nasara. So kai Solomon Dalung, menene naka a ciki? Na farko kenan. Kuma albarkacin haɗaka da kaci da muka zo muka yi jam'iyyar APC, wanda muka salwantar da jam'iyyar mu ta CPC, saboda ka iya farfaganda a siyasa, kana amfani da kafafen yaɗa labarai ka shigo yanda ka san kana nuna ma al'ummar Najeriya wai ka wani saint ne ko kai mai tsarki ne. Kai amfani da wannan gaba ka shiga ƙungiyar ACF ta dattawan Arewa. Kai ne mai ƙarancin shekaru, ka ci albarkaci. Buhari gani yake kai wani mutum ne kaman wanda zaka iya bashi gudunmawa a siyasa, ya ɗauko baka ministan matasa da wasanni. Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa ministan da bai taɓuka komai akan field ɗinsa ba irin Solomon Dalung. A je a ɗauko tarihin ministry da ya riƙe na matasa da wasanni. Najeriya ba ta taɓa samun koma baya akan harkar ƙwallon ƙafa ko harkar matasa irin ƙarƙashin jagorancin Solomon Dalung. Amma yau shi zai yi hamayya cikin gida, ya zo ya dinga nuna cewa Bola Ahmed Tinubu kaza kaza kaza.
Amma me idan yayi gyara kayanka?
Wai dan a jawo su a basa As far as muna cikin jam'iyyar APC, Solomon Dalung, kwalelarka kwalelanka ba za a baka mukami a jam'iyyar APC ba, kuma ba za mu barka ka ci gaba da zuwa kana mana hamayya cikin gida ba. Kuma muna zargin ka zagon ƙasan da kake wa jam'iyyar mu ta APC a jihar Plateau. Ina tabbatar maka cewa da yardar Allah, mai girma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar Plateau Nentawe, appeal court za ta tabbatar da shi, Supreme Court za ta tabbatar da shi. Ɗan takarar gwamnanmu na jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, appeal court za ta tabbatar da shi da yardar Allah. Wannan zagon ƙasan da kake so kama jam'iyyar APC bayan ka more ta, babu gudunmuwar da ka ba ma jam'iyyar APC, amma saboda ka iya farfaganda a siyasa ka zo ka ci albarkacinta. To ina tabbatar maka cewa Solomon Dalung, ba za mu bar irin wannan ba, kuma ba za mu bari Bola Ahmed Tinubu ko muƙarrabansa su tafi da kai a gwamnati ba, saboda ka riga ka nuna halinka. Yau in ka zo ka ci moriyar ganga, zuwa kake Ka yaƙe ta ma, ba ma maganar wai ka da ita ko nawa ba, tun da gashi yanzu kana nuna ɗan jam'iyyar APC ne kai, amma wai kai ka zo kana wasu irin hamayya wanda ba za mu bar irin wannan abin su gaba da faruwa ba.
Ba ka ganin shi ma ya bada gudunmawa ta bayan fage?
To wace gudunmawa Solomon Dalung ya bari? Ya zo ya gaya mana. Albarkacin haɗakar me ci ya shigo, saboda Buhari yana ganin cewa zai iya ba da wata gudunmawa ya bashi. Ƙarshe Buharin koransa zai yi, aka samu aka rarrafa, ya ƙi komawa da shi a sakan tenuwa. Ya dinga wasu maganganu a kafafen yaɗa labarai, Buhari ya rabu da shi. So wai yanzu wannan siyasa da ke so ya da ita, yana ganin cewa in ya ma Bola Ahmed Tinubu, Bola Ahmed Tinubu zai ɗau mukami ya basa. Me kai a jam'iyyar APC? Sannan wannan mutumin da yake so ya soki malamai cikin hikima, ya dinga nuna cewa a to ga ɗan takarar malaman nan, ga abin da yake faruwa musu. To ina kira ga al'ummar Najeriya su je su tambayi mutanen jihar Filato, musamman na Yalwan Shandam, waye Solomon Dalung, sannan kuma wani irin gudunmawa ya ba mu jihar Filato a siyasance. Mun san ka, ba wani kilaroro da zaka mana na siyasa ka zo mu barka a kafafen yada labarai kana taking advantage, kana siyasa, kana so ka nuna cewa wai ka wani san ne. Mun san dalilin da ya sa ma ka fito. Tsakanin ƙabilarka da ƙabilar Birom ba jituwa. Wannan abin ya sa ka zo kake goya ma wasu mutane da ake ganin cewa ba a yi da su a jihar Plateau, musamman Jos. Wannan abin shi yawan mutanen arewa daɗi, sai suke ganin cewa kamar wani san ne, kuma mun san asalin genesis ɗin abin shiri ne ba kwayi da su. To wannan abin kake so ka sake taking advantage, Bola Ahmed Tinubu ya zo ya baka mukami. To as far as muna jam'iyyar APC, mun san ka kuma mun san irin yanda ka gudanar da al'amuranka. Ba za mu bari jam'iyyar APC ta ɗau mukami ta baka ba. Kuma da yaddar Allah wannan abin da kake yi ba tasirin da zai yi, kuma an daina yayin ku a siyasa yanzu. Alhaji, ana maganar ƙarni na 21, ka zo kana wani tsohuwar siyasa, ba ma gujiyar siyasa. Waye zai saurari irin wannan
Ana ganin fa ku kun karɓi mulki, amma talaka yanzu ba su fara morar demokuraɗiyyar ba, amma kuma kuna wani zancen wani a gefe, zancen morar siyasa ta kuɗi.
To kowace gwamnati dai ta zo da irin salon da take zuwa da shi. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ya sauka, an ga gudunmuwar da ya ba mu al'ummar Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar APC. Shi ma Bola Tinubu sai mu tsaya mu ba shi lokaci mu ga cewa me zai ma ƙasar, a nan sai mu fara judging. Amma har yanzu bai wata akan kujera ba, ba za ba yanda ba ka da wasu alƙalma da za ka iya masa hukunci na daidai ko akasin haka.
Magana ake wata 4 da wani abu.
Amma mu To Alhaji, ai a wata 6 ake judging ɗin mutum, sai mu bari zuwa. Kuma yanzu haka akwai abubuwa da Bola Ahmed Tinubu da dama yayi wanda ba lokacin da zamu zo mu fito da su bane. Men abin da ya kawo ni, Solomon Dalung ya san an daina yayinsa a siyasa, kuma ba zai take advantage a irin wannan abubuwan ba. Ba za mu yadda da irin wannan siyasar ba.
A ƙarshe wani sako kake da shi?
To a ƙarshe dai ina kira ga kotunan Najeriya, musamman wannan hukunce-hukunce da ake jira na appeal court, Allah ya tabbatar da mai nasara. Kuma muna tabbatar muna da yaƙini da yaddar Allah, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jihar Kano appeal court za ta tabbatar da shi. Sannan Nentawe a jihar Plateau za ta tabbatar da Nentawe, ta kori Caleb, wanda muna zargin su Solomon Dalung tare suke da Caleb saboda yana ma jam'iyyar APC zagon ƙasa.